Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Faruk kashi na 11. Ƙarshe Abdulrahim daga zuwa hutu yake koma makaranta ya zauna a fada. Shi kuwa Abdulrashid sai da ya kai wani babban mataki da ba zan iya cewa menene ba tunda ba bokan muka yi ba. Amma dai bana mantawa dawowar shi an shirya shagali mai girma na tarbarsa, wanda biki ne da ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin Moka, inda ya haɗa manyan sarakuna na Najeriya da kewaye. Wanda bikin ma ba ƙaramin tadawa Abdulrahim hankali ya yi ba, domin kuwa gagara ɓoye hassadarsa ya yi, ban mancewa har tsoron shi mahaifinka ya fara ji, ya dake shi, ya buge shi, kuma ya ƙwace masa abubuwa, amma mahaifinka bai taɓa faɗa ba. Ita kuwa kakarku da ta fahimci hakan sai ta sanya aka raba musu ɗaki, amma duk da hakan bai tsira ba. Ana cikin hakan ya samu aiki a ƙasar Nitland, inda ya koma can na tsawon shekara 3 cif. Na kyauta zaton cewa a nan ne ya haɗu da mahaifiyarka, suka fara soyayya wanda har tsautsayi ya gifta tsakani aka yi cikinka ba tare da aure ba. Ganin hakan ya sa mahaifinka dawowa gida da ita bayan ta musulunta. Iyayenta sun guje ta kan cewa zai aure ta in ta haihu. Bai sanar da kowa cewa tana ɗauke da ciki ba illa ni kaɗai, domin a lokacin kakanku na jinya kwance babu lafiya, rai a hannun Allah. Hakan ya sa Abdulrahim ne yake kula da duk lamura na masarauta, kuma daman abin da yake da buri kenan. Zuwan mahaifinka da mahaifiyarka ya ce sam ba za a shigar musu da kafira cikin ahali ba, su ba za su yi abin kunya ba. A lokacin Kalisa duk da tana da ƙarancin shekaru, an manta bawa Abdulrahim goyon baya sosai, domin da ita aka shige da ficen dole sai da aka sa mahaifinka ya nema mahaifiyarka tikitin gaggawa na komawa ƙasarta. Domin kuwa lamarinta har sai da ya kai ga mai martaba babban sarki na Bidda ya shiga ciki. Lamura dai marasa daɗi sosai cike da tozarci da cin mutunci. Duk yadda na so domin kwantar da lamarin abin ya cira, sai da na zama ɗan kallo. Bayan mahaifiyarka ta koma ba jimawa, Allah ya ɗauki ran mai martaba yayin da aka fara shiri gadan-gadan domin naɗa Abdulrashid. Nan fa Abdulrahim ya fara sabon shiri da nashi aikin. Kowa ya san Abdulrashid ne ya cancanci zama sarkin al'adu, kuma shi ne wasiyar mai martaba. Hakan ya sa Abdulrahim ya shiga ya fita, ya fara ƙoƙarin duk yadda zai yi ya yi wa mahaifinka kurciya mai ɗauke da mutuwa. Da ya zo min da lamarin na ƙi aminta da hakan, ƙarshe sai ya fita sabgata, ya bi hanyoyinsa tare da shiga ƙungiyoyi domin tabbatar da burinsa. A ƙarshe ya yi sa'a, domin kuwa an wayi gari an tashi babu Abdulrashid, babu labarinsa. Kuma bakin kowa a rufe, babu wanda yake batunsa, tamkar an yi ruwa an ɗauke. Ya rufe bakin kowa ta yadda kowa zai manta da batunsa, in kuwa mutum ma ya yi ƙoƙarin tuna shi ko ta da zancen, ƙarshe yakan iya rasa ransa. Don dole aka naɗa shi sarkin al'adu na Moka, yayin da ni kuma ya yi fatali da ni daga cikin gida. Tunda dai ni ba zai iya min komai ba karta sankar ne. To wannan shine dalilin da ya sa ba ka jin ana batu ko labarin mahaifinka, hatta kakarku da ta fara tuna shi take take ficewa a hayyacinta, domin ya riga ya yi aiki mai ƙarfi akan hakan. Sannan yanzu abin da zai fi ɗaure masa hankali shine bai san da cikinka ba, kuma a tunaninsa yanzu mahaifinka baya raye tunda kurciyar mutuwa ya yi masa. Mun yi artabu sosai, na yi ƙoƙarin hana shi aikata hakan, amma na gagara. Yana amfani da shaiɗanin aljanu da suka fi ƙarfina. Ni kuwa ina ganin ka jikina ya bani cewa kai ɗan Abdulrashid ne. Idanun Faruk ya yi jajir, ba dan namiji ba ne kuma jarumi, hawaye ba zai taɓa saurin tsayuwa daga idanunsa ba bare kin zuba. Wata irin ajiyar zuciya ya yi, kenan dai yanzu ba a san inda mahaifina yake ba, yana raye ko baya raye. Baba ya ce, ƙwarai kuwa, amma ina ji a raina cewa yana raye, kuma yana rayuwa mai inganci da jin daɗi. Kai za ka nemo shi, amma ka sani sai ka yi taka tsantsan da Abdulrahim. Mutum ne mai hatsari matuƙa, yana kuma girmama al'ada Da kiyaye ta ba kaɗan ba, domin ta hanyar yake samun aiwatar da mummunan lamarinsa. Ni ma zan taimaka maka iyayena har mu kai ga cin nasara, domin akwai wani babban sirri da na gano nake son sanar da mahaifinka in Allah ya sa ka nemo shi. Faruk ya dafe kai yana, na fahimta, tabbas na fahimta, kuma ba makawa in dai mahaifina yana raye cikin duniyar, komai nisa da faɗin inda yake zan nemo shi da ƙarfin ikon Allah. Baba ya ce, Allah ya baka iko, amma ina ƙara jaddada maka cewa ka yi a hankali, domin kuwa cikin daren jiya ma na jiyo shi yana zama da manyan muƙarrabansa Iblis, Ifrit da su Jalambur, kuma duk a kanka suke aiki. Wani irin yanayi Faruk ya fara ji duk da cewa a zaune yake, amman jiri yake ji, idanunsa na ƙoƙarin rufewa. Murya na rawa ya ce, Baba bara in tafi, zan dawo. Baba ya ce, za ka iya tafiya ko in raka ka dai? A'a, na gode, zan je, ka zauna, ya faɗa yana tafiya. Har gari ya yi haske, rana ta fito. Tafiya Faruk ya dinga yi kamar ɗan maye a hankali har ya shiga faɗin David. Yana shiga kuwa ya faɗa a ƙasa tun tamkar wanda aka hankaɗa. Da sauri David ya tashi ya ƙarasa. Da ƙyar David ya yi ƙoƙarin ɗaga shi ya shigar da shi ɗaki yana, Subhanallah, waga me ya faru? Lafiya? Ɗaga masa kai ya yi alamar e yana ajiyar numfashi. Raɗaɗi da azabar da kansa ke yi masa tamkar zai tsage, hakan ya sa shi saurin riƙe wajen daga kan har gangar jikin, ko ina ya ɗauki wani irin zafi tamkar wuta. David ya ga lamarin ƙara girmama yake, ya rasa yadda zai yi, da gudu ya fita ya kira Baban Ganye. Akwai yana zuwa ya taɓa kan Faruk da jikinsa sannan ya ce, har da ciwon kai ne ko? Nan ma ɗaga masa kai Faruk ya yi ba tare da ya iya furta komai ba. Baban Ganye ya kalli David yana faɗin, dama ko ɗazu na kammala dafa ganyen dogon yaro da na ganyen ɗanyen alayyahu, wa'inda dama su haɗi ne na musamman domin maganin ciwon kai da zazzaɓi mai tsanani. Kaga kenan an yi sara a kan gaba. Insha Allah yana sha nan da 'yan mintuna zai samu sauƙi, amma in ce dai ya ci abinci ko? David ya ce, a'a baba, bai ci ba gaskiya. Baban Ganye ya ce, dole sai ya ci abinci, domin kuwa babu dama ya sha ruwan maganin nan ba tare da ya ci abinci ba. Akwai matsala ko ya ne ana buƙatar ya ci wani abu tukunna. Tashi David ya je ya haɗa wa Faruk kakkauran ruwan shayi ya tallafa masa ya zauna, sannan ya samu ya sha ɗan kaɗan. Yawwa, to da babu gwara babu daɗi. Yanzu bara mu ga ko nan da mintuna 5 ne ruwan shayin ya ɗan sauka da kyau sai ya sha maganin. Ka san fa ba sai maganin bature ake so a ci abinci ba kafin a sha. Hatta namu ma na gida yana da ƙa'idoji da dokoki da kuma tsari. Baban Ganye ya faɗa. Sai da ya ɗan huta na mintuna kafin aka ba shi ruwan maganin ya sha rabin kofi. Baban Ganye ya zuba musu wani a gora sannan ya ce, gashi nan zuwa yamma zai iya ƙara shan rabin kofi. Sannan kuma a tabbatar kada a sha ya zarce kwana 3. Duk da dai ma na san iya shan na yau ya isa zai samu sauƙi. Javi ya ce, ok, to baba, Allah ya saka da alkhairi, mun gode sosai. Amin, Allah ya ƙara sauƙi ko, ya faɗa yana kallon Faruk wanda idanunsa a rufe ma suke kam, haka kuma ɗayan hannunsa na kan shi. Ya kankame banda ruwan hawaye babu abin da ke kwarara daga idanunsa. Zama Javi dai kusa da shi yana, oga, ko dai wani abu ya faru ne? Baba malam ɗin ne? Girgiza masa kai Faruk ya yi banda tuna maganganun baba babu abin da yake yi, musamman aka samu cikinsa ba ta hanyar aure ba. Ya yi wa mahaifinka kurciya mai ɗauke da mutuwa. Wai na maganganun biyu ne suka dinga yawo a ƙwaƙwalwar Faruk. Me yasa ma bata faɗa min cewa ba ta aure aka same ni ba? Me yasa? Shin yanzu menene matsayin rayuwata? Kenan ba musulunta da mahaifiyata ta yi bane kaɗai zai zame mini ƙalubale ba, har da kasancewa ta a matsayin wanda aka haifa ta haramciyar hanya, duk da cewa ban taso da son duniya da abubuwan da ke cikinta ba, amma babu shakka a yau na ƙara jin cewa dama a ce ban kasance a cikinta ba. Astagfirullah, Ubangiji na, na tuba, ka yafe ni. Amma a yau kai kaɗai ka san zafi da ƙaunar da nake ji a cikin zuciyata. Na so in mai da komai ba komai ba, in nemo mahaifina, amma kuma yanzu ji nake na gaza, ba zan iya ba. Ba a haife ni ta aure ba. Na gama zama a ƙasar nan, ban ga amfanin kasancewata a nan ba. Na haƙura da komai domin sani ko nemo mahaifina ba da wani mahimmanci a gare ni.
Tafiya zan yi, tafiya zan yi. Ya ƙara salaburta hakan a zuciyarsa, yana ƙara sakin wasu zafafan hawaye, wasu na bin wasu. Cikin ikon Allah kuwa ciwon kan ya ragan masa cikin kashi 100 bai fi saura kashi 30 ba, sannan zazzaɓin ma ya tafi. David na komawa ɗakin ya gan shi zaune ya yi tagumi, komawa ya yi ba tare da ya ce masa komai ba ya ɗauko masa abinci. "Oga, ga abinci nan ka samu ka ci, kaga tun safe ruwan shayi ne kaɗai a cikinka." Jabir ya faɗa yana ƙoƙarin zuba masa. Cikin muryar damuwa Faruk ya ce, "A'a, kar ka zuba please, ba zan iya cin komai ba a halin da nake ciki yanzu. Bakina baya min daɗi, komai ba daɗi. Sannan ina ga gobe zan tafi in dai na samu jirgi." Ajiye abincin ya yi cikin sauri ya ƙarasa kusa da Faruk, "Subhanallah, oga, me aka yi ma? Ko dai an yi ma wani abu ne a gidan nan? Ka yi haƙuri ka faɗa min ko menene, don Allah za a gyara." Murmushin ƙarfin hali Faruk ya yi, "A'a, mace bata ji daɗi ba, bata da lafiya, shine duk hankali na ya tashi, amma babu abin da aka yi mini a ƙasar ma duka." Jabi da ce, "Ayya, dole ka shiga damuwa, Allah ya bata lafiya. Amma dai in ka je ka ganta ta ji sauƙi za ka dawo ko?" Faruk ya ce, "Insha Allah." A zuciyarsa kuwa cewa yake, ni ba ma ƙasar nan ba, duniyar gaba ɗaya ji nake tamkar in bar ta in mutu in huta. Ranar wuni Faruk ya yi zuciyarsa cike fal da damuwa. Da ya fara neman flight kuwa cikin sa ya samu wanda zai tashi gobe da yamma. Hakan ya sa ya ƙudurta ran cewa gobe da sassafe zai bar Moka ya je Abuja domin a nan zai hau jirgin. Suna da meeting da Five Star wanda aka saba conference call tunda aka fara. Duk sun fahimci cewa Faruk na da damuwa, domin ko 'yar tsokanar da ya saba yi ma bai yi ba, komai aka ce sai dai ya bi su da ko okay. Cikin zolaya Haida ta ce, "Wannan fa ina jin sarautar ta motsa ne, ko dai a kira maka gimbiyar taka ne?" Ya faɗa ya ƙwalla wa Zita kira. Zita na zuwa ta kalli Faruk, duk da cewa a waya ne, amma tabbas jikinta ya bata cewa akwai babban lamari. Ta ce, "A'a, yanzu ku dai yau a yafe mana meeting ɗin nan, ku ci gaba da yi, ni bara in je mu yi namu ni da friend." Khalil ya ce, "To ai mu ma duk jikinmu ya yi sanyi. Anya za mu iya wannan meeting ɗin? Kawai dai a soke na yau ɗin, ku je ku tattauna." Faruk ya ce, "No, ba komai fa, a ci gaba. Kawai ban jin daɗi ne." "A'a kam, an dakata ai kuma. Ka manta dukkaninmu ɗaya ne? Kuma ba za mu taɓa jin daɗin kasancewa a halin da muka ganka a ciki ba," Zahara ta faɗa. Zita ta ce, "Yau taurari biyar ɗina da aka hana ni zama ta shida. Yanzu bara mu je, bye all. Oga, mu je," ta ƙarasa maganar tana ɗaga Faruk hannu. Katse wayar suka yi duka, Zita ta kira shi private. Ta ce, "Faɗa min menene matsalar?" Faruk ya ce, "Ko na faɗa, wannan ba wacce za a iya min maganinta ba ne. Ka manta cewa babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji, ko da a ce ya fi ƙarfin mutum? Ai addu'a ma takobi ce mai ƙarfi ko? An ban yi tunanin cewa akwai abin da zaka gagara faɗa min ba, kamar yadda muka san damuwoyin juna." Numfasawa Faruk ya yi kafin ya ce, "So nake gobe in bar Najeriya in koma Malaysia. Ba zan iya zama ba, kuma ko na zauna ma babu amfani." Zita ta ce, "What? Ban gane ba fa. Ai baka gama abin da ka je yi ba ko? An samu baban ne?" Faruk ya ce, "A'a." "To menene ya faru? Ko sai mun zo ɗin ne dai? Wani abu aka yi ma? Ka faɗa min me ke faruwa please. Na shiga damuwa." Zayyana mata duk abin da ke faruwa Faruk ya yi, sannan ya ci gaba da faɗin. "Kin ga kenan zamana a nan babu abin da zai janyo min illa ƙasƙanci da tozarci. Na tabbatar da cewa suka san cewa an same ni ne ba ta hanyar aure ba, sai an mun tozarcin da ya zarce wacce aka yi wa mahaifiyata. Da a zuciyata ina jin cewa zan iya daurewa in nemo mahaifin nawa, amma yanzu na karya, ba zan iya ba. Gida zan tafi, na gwammace in ci gaba da rayuwa a haka har ƙarshen numfashina, in zan rayu ma kenan." Zita ta ce, "Kar ka manta cewa komai yana da dalilin faruwarsa, kuma ma kai ai wanda kai, ni fa da ban ma san taya aka haife ni ba, kuma ban san ko da ɓarin tsinke ba na iyayena, bare danginsu. Shin na kasa komai? Na ce ba zan rayu ba? Tsangwama da kyarar mutane sam ba ta gabana. An sha yi mun gorin asali, amma ko da wasa ban taɓa sa hakan a raina ba, bare ya dame ni ko ya kawo min damuwa. Tun suna yi har suka gaji suka dawo yabona. Saboda na yarda da Allah, kuma na san cewa shiri da tsarinsa shine daidai ga rayuwata." Faruk ya ce, "Ni ma na yarda da ƙaddarata, amma dai tafiya ta gida shine mafita a gare ni a yanzu." Zita ta ce, "Ok, amma ka yi haƙuri.
Zan kira Zahara ta zo mu yi magana tare duka kafin sauran su shigo. Kafin ya bata amsa, ta yi inviting Zara, tana yin joining kuwa ta faɗa mata duk abin da ke faruwa. Zara ta numfasa kafin ta ce, ba a fushi da tsarin Ubangiji kuma ba a fidda rai da rahamarsa. Ka sani cewa ka zo duniya ne da izinin Allah ba tare da kuskure daga gare ka ba. Ka kasance abin ƙauna a wajen Ubangijinka, kuma ba ka da laifi ko kaɗan na abin da ya faru kafin zuwanka. Allah mai rahama ne kuma baya hukunta bawa sai da aikinsa. Idan iyayenka sun yi kuskure, ka bar shi a tsakaninsu da Allah, kai kuma ka gyara naka tafarkin. Ka sani Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya ce, wanda ya halitta ni kuma shi ne ke shiryar da ni. Allah ne ya kaddara zuwanka, kuma akwai wata hikima mai girma a cikin hakan. Kada ka ji ƙasƙanci, kada ka ji ƙunci a rai. Mutum mafi daraja a wajen Allah shine mai tsoronsa da aiki nagari, ba wanda aka haifa da aure ko ba tare da aure ba. Ka dage ka ci gaba da zama nagari, ka tsayi cikin addu'a, ka ci gaba da halin kirki, ka zama misali ga duniya cewa Allah yana ɗaukaka bawa bisa kyawawan hali, ba bisa asalin haihuwarsa ba. Idan duniya ta kalle ka da ƙyama, ka sani Allah yana kallon ka da rahama. Idan mutane sun raina ka, ka ɗaukaka kanka da ibada. Idan ka dage a kan gaskiya, ka fi dubban masu asali da nasaba. Saboda nasaba mafi girma ita ce nasaba. Da Allah kada wani raunin tunani ya sa ka fasa neman mahaifinka. Ka ci gaba da neman sa. Na tabbatar da cewa hakan zai kasance alkhairi ne, ba wai kai kaɗai ba ma, har da shi da sauran al'umma. Tana cikin maganar Zita ta yi inviting su Khalil da Dija. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tura da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.